Abu sai shugaban ƙasar Nijar, General Darme Abdulrahman Tchiani. A ranar yau Juma'a shugaban ƙasar na Nijar ya sauka a garin Asamak, garin da yake iyaka da ƙasar Algeria, bayan da shugaban ya kammala ziyarar aiki a garin Arlit a ranar jiya. Yau da sai shugaban ya tada tawagar shi inda suka sauka a garin Asamak kamar yadda kuke gani. Duk da cewa garin Asamak ƙaramin gari ne, amma shugaban ya zaɓi cewa gare ya je garin su ma 'yan garin su nuna irin goyon bayan da suke mishi da kuma ganin talakawan shi yadda suke rayuwa. Shugaban kuma ya saurari kokensu da kuma bayyana musu manufar shi da alƙiblar shi domin ci gaban ƙasarmu da kuma nuna cewa al'ummar ƙasar Nijar duk inda suke al'ummar shi ce, kuma mutum ne wanda yake so ya ga yadda al'ummar shi suke rayuwa a kowane lokaci. A wannan babbar ziyarar da yake yi na shiga sassan ƙasar Nijar domin tabbatar da abubuwan da suke gudanuwa a cikin faɗin ƙasar. Jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa uban talakawa General Darme Abdulrahman Tchiani. Allah ya sha zamani, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Sai kuma wani muhimmin batu wanda muke gani a ƙasashen duniya, an waye gari yanzu gashi za mu gani a ƙasar mu jamhuriyar Nijar. A cikin watanni 12 kacal, wato shekara ɗaya, ma'aikatar Sonidep ta jagoranci gina wani katafaren wuri. Bayan da ma'aikatar ta ci gaba ta yi alkawali na ganin cewa wannan wuri wanda yake da nisan sama da kilomita 700 daga Zandayar, ta mayar da shi wani wuri wanda za a iya rayuwa cikin farin ciki tsakanin ma'aikata da kuma kwararen hula. Wannan aiki a zo a gani, ma'aikatar Sonidep ita ce ta jagoranci wannan aiki, ita ce ta tsara shi, ta jagorance shi, ta bayar da duk abubuwan da ake buƙata domin ganin cewa an kammala wannan aikin cikin tsanaki. Aiki ne na musamman wanda aka ɗauke shi da faɗi da mahimmanci ba don komai ba domin ƙara inganta ma'aikata ta Sonidep a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da kuma samar da mafaka ga mutane mazauna dajijjika, da kuma yin rayuwa cikin salama ba tare da sun rasa komai ba kamar yadda al'ummar da suke zaune cikin birane suke samun jin daɗi. Wasu daga cikin ma'aikatan sun bayyana irin jin daɗin su da tagomashin da wannan aiki zai kawo ga faɗin ƙasa ta jamhuriyar Nijar domin yadda aka yi wannan aiki na musamman. Za mu iya cewa gwamnatin ƙasa ta CNSP ta ba da gudunmawa ƙwarai abin a zo a gani. Wato promoter na ma'aikata ta Sonidep, Abdulaziz Mai Nasara, ya bayyana cewa wannan aiki da Sonidep ta yi aiki ne wanda ya kamata a jinjina mata kuma a koɗa ta, a bayyana irin jin daɗi da kuma irin gudunmawa da amfani da yake da shi ga wajen al'ummar ƙasa. Kuma aiki ne wanda zai samar da mafaka ga mutane mazauna dazuzzuka da kuma fitar da ƙasar daga cikin irin yanayin da take bullawa lokacin da mutane suka kasance cikin daji, yanda iska da zahir rana da ƙaramcin ruwa da wasu abubuwa makamantan wannan suke ba su wahala. Wasu daga cikin ma'aikatan, kamar yadda Musa Dauda ya bayyana wa, wato wani daga cikin ma'aikata na Sonidep, wato ma'aikata ta petrol a cikin ƙasa, ya bayyana cewa wannan sansani ko kuma wannan ma'ajiya da wasu abubuwa na musamman da wannan wuri ya ƙunsa, abubuwa ne wanda zai kawo sosai da muhimmanci ga ƙasa, domin za a samu wuri inda za a ringa killace mai duk mabukata, kuma mazauna wannan karkara ko kuma dajin wannan za su samu rayuwa cikin salama, kasantuwar cewa an yi komai da komai, an samar da duk abin da ake buƙata a wurin. Shi ma Mamman, wato Mamman Muhammad, ya bayyana cewa wannan aiki ne na musamman kuma dole ne a jinjina ma ma'aikatar Sonidep da gwamnatin CNSP bisa irin goyon da suka ba da wajen samar da wannan aiki kamar yadda aka tsara shi shekarar da ta gabata. A yanzu mafarkin ma'aikata ta Sonidep ya zama gaskiya. Gidaje ne aka yi su masu kyan gaske wanda al'umma za su iya rayuwa cikin salama da aminci, ɗauke da wutar lantarki, mai akwai shi, ruwa akwai shi, ba tare da sun rasa komai ba, wato wasu abubuwa wanda sai wanda ya gani. Baya da haka kuma akwai hilin ƙwallo, kai in taƙaice muku ma har da makaranta da asibiti aka samar a wannan wuri. Asibiti, makaranta mai kyau ko kuma likita mai kyau, haka zalika akwai wurare da dama wanda abu ne abin alfahari, musamman ma ga yadda ita Sonidep ɗin ta ware kuɗaɗe daga aljihunta bisa goyon bayan da ta samu daga gwamnatin CNSP. 'Yan jarida da manema labarai sun bayyana irin jin daɗin su da kuma irin mamakin da suka sha ganin wannan abu. Haka zalika tuni an yi sababbin shukoki domin ganin cewa wannan dajin ya zama sabon birni a nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Wannan shine fatan ma'aikata. Wato Kafitan Isufu Karau ya bayyana cewa wannan aiki Ya yi matuƙar mamaki ganin yadda aka kammala shi kuma aikin an tafiyar da shi kamar yadda aka tsara shi. Baya da haka kuma, ba tare da ɓata lokaci ba, an fitar da jadawali ko kuma an fitar da sakamako ga idon kowa. Aikin an kammala shi kuma an samu sakamako kamar yadda aka tsara. Sabida haka an shinshina ma ma'aikatar Sonidep. Wannan abu ne wanda dole ne a shinshina mata, kuma abu ne wanda an yi son barka da shi. Daga ƙarshe ma'aikata sun bai ma wato wanda suka jagoranci aikin sun ba da makullai na wannan wurare ga ma'aikatan Sonidep, domin Sonidep ce ta ɗauki nauyin wannan aiki, kuma abu ne wanda dole ne a shinshina mata. Sonidep dai, kamar yadda kowa ya sani, ma'aikata ce ta samar da mai a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Abdulkader Inuwa ya bayyana cewa wannan abu da aka yi abu ne wanda shi bai bashi mamaki ba, domin an san irin gudunmawar da kuma irin cigaban da ma'aikatar Sonidep za ta iya bayarwa matuƙa ta ci gaba da samun goyon baya daga gwamnati. Baya da haka kuma an samar da wutar lantarki mai ƙarfin gaske wanda ta fi ƙarfin a ce garin wannan shine zai iya amfani da ita. Ma'aikata ko kuma installation ne na musamman aka yi mai ƙarfin gaske wanda yake samar da megawatt masu yawa wanda za su wadaci wannan garin ba tare da fuskantar kowane irin ƙalubale ba. Wannan shine buƙata da guri da kuma yanda ake so a ga wannan abu ya tafi. Sololi masu inganci da kuma aiki na musamman kamar yadda aka tsara shine aka gudanar. Kuma wannan wuta ko kuma wannan ƙauye shi da fuskantar wata barazana ta ƙaramcin wutar lantarki sai dai a mafarki. Baya da haka kuma, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a kawo ma'aikata na musamman wanda 'yan asalin ƙasa ne, wanda su ne za su ci gaba da wannan abu. Baya da haka har da hilin wasan ƙwallo ga matasa ko kuma ƙananan yara domin inganta rayuwarsu ta jin daɗi. Manyan shato da wurare na tsaro ko kuma security, har ma da wuraren kiwo ga ma'abota shanu. Wannan abu za mu iya cewa abu ne na ƙolin ƙoli, abu ne wanda zai bayar da jin daɗi da farin ciki ga al'ummar Nijar baki ɗaya. Za mu iya cewa rayuwar al'umma mazauna karkara tana ci gaba da inganta. Muna fata wannan aiki za a ci gaba da faɗaɗa shi a cikin faɗin ƙasa, wato lokaci bayan lokaci a ringa samar da wurare wanda za a ringa samar musu da makamantan wannan abubuwa na more rayuwa domin mayar da ƙauye ta zamanto birni a cikin ƙasarmu.
Debout, fier et résolument tourné vers la souveraineté nationale.